Su ma dai a nasu jawaban daban-daban su bayyana cewar za su ci gaba da yi wa jam'iyyar APC ɗauki ɗaiɗayi don tabbatar da cewa an rugurguza ta a jihar Kano. Da yammacin nan ne dai zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi shugabannin ƙananan hukumomin guda uku, inda suka yi watsi da jam'iyyarsu ta asali APC suka komo jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Shugabannin hukumomin da suka dawo jam'iyyar NNPP sun haɗar da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa Lawan Aramfosu, shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam Mudassir Aliyu da Kasoyi, da Ma'ado Tambaikwa na ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Ƙaramar hukuma kenan ga shugaban jam'iyyar APC na riƙo na Najeriya, Dr. Abdullahi Ganduje. Wannan dai a iya cewa babba asara ce ga shugaban jam'iyyar APC na riƙo na ƙasa Abdullahi Ganduje, a sakamakon yadda barka ta tabbata a gidansa, domin kuwa yanzu haka shugaban ƙaramar hukumar tasu ta Dawakin Tofa ya zama ɗan jam'iyyar NNPP. Kazalika shi ma ɗan takarar gwamna a jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shi ma bulalar ta shafe shi a sakamakon yadda shugaban ƙaramar hukumarsa ta Nasarawa ya bi sahun mai gidan nasa, inda shi ma shugaban ƙaramar hukumar tasa ya koma jam'iyyar NNPP. A baya-bayan nan ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu ya umarci Ganduje da ya zo ya sasanta da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf domin su taimaka su koma jam'iyyar APC mai tsintsiya, kana su yi watsi da jam'iyyarsu ta NNPP mai kayan marmari. To sai dai ya wannan gaba wasu sun fara hasashen da alama ba a cimma matsaya ba, duba da yadda tuni tsohon gwamnan ya koma zuwa Abuja. Amma maimakon a gasu gwamnan Kano sun koma jam'iyyar APC, sai gashi suna kwashe 'ya'yan jam'iyyar APC. A yayin da yake karɓar su, zaɓaɓɓen gwamnan Kano ya yi alkawarin zai tafi da su kuma zai zauna da su ba tare da wani nuna bambanci ba a tsakaninsu da 'yan jam'iyyar ta NNPP. Su ma dai a nasu jawaban daban-daban su bayyana cewar za su ci gaba da yi wa jam'iyyar APC ɗauki ɗaiɗayi don tabbatar da cewa an rugurguza ta a jihar Kano. To sai dai a daidai lokacin da waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi uku suka dawo jam'iyyar ta NNPP, su kuwa tuni wasu shugabannin ƙananan hukumomin suka yi murabus daga kan mukaman nasu na shugabancin ƙananan hukumomin nasu, duba da yadda suka nuna biyayya matuƙa ga jam'iyyarsu ta APC da ma mai gidansu Abdullahi Ganduje. Kuma shugabannin da muka tabbatar da murabus ɗin nasu sun haɗar da shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Injiniya Dr. Abdullahi Garba Ramad, na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, da kuma na ƙaramar hukumar Madobi, Alhaji Muhammad Lawal Yahaya. Wasu na ganin wannan sharar fage ce ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙoƙarin shirye-shiryen da yake yi na ɗari kujerar lamba 1 tarayyar Najeriya wadda Bola Ahmadu Tinubu yake kanta a halin yanzu. Hausawa dai na cewa ba san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.